Annabawa kuma a ce Allah ya naɗa mutum annabi shine mafi girman matsayi da ɗan adam ke iya kaiwa. A daga cikinku akwai ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa sun zama annabawa. Shine idh ja'ala fikum anbiya. Ni kaina da yanzu nake muku magana, shi Annabi Musa ya ce Allah ya zaɓe ni na zama annabi. Abun alfahari ne a wurinku a ce kuna da wakili daga cikin wakilai na annabawan Allah. Yau gani har ina cikin ulul azm. Wannan yana ya kamata ku gode wa Allah. Fafutukar da na yi ta yi, Allah ya cece ku, kuka zo yanzu har kuka kawo wannan matsayin, ya kamata ku gode wa Allah a kai. Banu Isra'ila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabi khalafahu nabi. Su Banu Isra'ila sun kasance waɗanda suke mulkin su, suke gudanar da al'amuransu na addini da na rayuwa, duka annabawa ne, sun fi sauran mutane. Mu yanzu waɗanda suke riƙe da jagorancin siyasar mu ba annabawa ba ne, mutane ne daga cikinmu. Su kuma annabawansu su ne masu riƙe da siyasa, kuma su ne masu riƙe da harkar addini. Ai Allah ya ɗaga su, iz ja'ala fikum anbiya. Sannan kuma waja'alakum muluka, bimana waja'ala minkum mulukan, daga cikin ku akwai waɗanda Allah ya ba su mulki mai yawa. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Daga cikin iyalan Annabi Ibrahim akwai waɗanda Allah ya ba su mulki mai girma, shine waja'alakum mulukan. Daga cikin zuriyar ku akwai wanda suke da mulki mai yawa. Wannan shine fassara ta ɗaya. Ko kuma ka ce ma'anan waja'alakum mulukan, ai waja'alakum tamlikuna amrakum ba'da an kuntum mamlukina qabla dhalik. Da ai kun kasance ku abun mallaka ne, kun zama kamar bayi. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, da an kaskantar da ku, kun zama kamar bayi. Yanzu kuma waja'alakum mulukan, ya sa kuna da yancin kanku, kun zama masu mulkin kawunansu. Yanzu ba wani ne yake mulkin ku ba, ku kuke mulkin kanku da kanku. Wannan ma abun alfahari ne, kuma abun gode wa Allah. Duk waɗanda ake musu mulkin mallaka, ai ba su suke mulkan kawunansu ba. Amma in kuka zama ku ne kuke da mulkin kanku, kun zaɓi ɗaya daga cikin ku shine mai mulkin ku, ai dole ku gode wa Allah. Duk waɗanda suka samu ya zama cewa ba wani ne daga waje yake mulkin su ba, su gode wa Allah in su da kansu suke mulkan kawunansu. Shine ma'anan waje alakum mulukan. Waɗansu malamai suka ce ma'anan waje alakum mulukan shine Allah ya baku abubuwa na more rayuwa, yanda kuna rayuwa kamar rayuwar sarakuna. Alhakim Annaisaburi a cikin Almustadrak ala Sahihain ya ruwaito hadisi, ya ruwaito athar da isnadinsa har zuwa Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ya ce ma'anan mulki shine ka tashi ka wayi gari kana da mata, kana da gidan kanka, kuma har kana da mai maka aiki a gida. Ya ce to ka zama sarki. Shine ma'anan waje alakun mulukan. Ya ce su kuma Banu Isra'ila kowa ya zama ɗan gata ta yanda sun yi aure, sun samu gidajen kansu, kuma har suna da yara barori masu musu aiki. Shine ma'anan waje alakun mulukan. An ƙarfafa wannan da wani athar wanda Ibnu Jarir Tabari ya ruwaito shi zuwa ga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Yana taɗi da wani, sai yake ce masa, mu dai kan mu ne talakawa daga cikin muhajirai. Sai ce alaisat laka imra'atun ta'wi ilaiha? Kai kan ba kana da mata ba wanda in ka je ka ɗebo damuwar yamma za ka zo ka sauka gare ta? In ka je ka wuni kanka ya zafi, in ka zo za ta ɗan nitsar da kai, kuma in ka zo da daddare ba za ka kwanta kai ɗayanka a gwauro ba? Ba kana da wannan ba? Ya ce ina da akwai, alhamdulillah. Wanda bai da shi ba. Sai ce alaisa, ya ce alasta tamliku baitan taskunu fi? Ya ce ba kana da gida ba wanda kake zaune a ciki? Ya ce ƙwarai ina da gidan da nake ciki. Sai ya ce fa'anta idan minal aghniya. Ya ce to ai kana daga cikin wadatattu, kai baka cikin talakawa. Sai ce kuma ba kana da mai maka aiki a gida ba, matarka da kai ba sai kun sha wahala ba? Kana zaune zaka ce a miƙo kaza, a miƙo, a kawo kaza, a kawo, a yi kaza, a yi, ba tare da an maka musu ba? Yace ina da shi. Sai ce fa anta minal muluki idan. Yace tunda haka ne kana daga cikin masu mulki. Dama mai mulki me yake gadara da shi? Shine waɗannan abubuwan, ya sa a yi, kai magana sawa a maka. Allahul musta'an. Saboda haka sai malamai suke cewa ma'anan waje alakum mulukan shine Allah ya sa kun zama masu mulkin kawunan ku, kuma kuna da abubuwa na more rayuwa.
Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma Allah ya baku abin da bai ba da wani ba daga cikin talikai a zamaninku. Allah ya fifita ku da abubuwa da yawa wanda bai ba da mutane ba, ko kuma Allah ya baku abin da a da baya bai taɓa ba da wasu ba. Daga cikin abin da Allah ya baku wanda da bai taɓa ba da kowa ba shine Allah ya rinka sauko muku da abinci take away daga sama, baka da buƙatar komi sai dai kawai ka ɗora hannunka ka fara ci. Da abinci kullum an saba ana ci ne daga ƙasa. Falyanzurul insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda. Daga cikin ƙasa wannan ƙuran da ka rena, wanda in ya shiga cikin ƙasa, in ya shiga cikin abinci ba za ka ci ba, amma daga shi ne abincinka ya fito. Amma sai aka fara sauko musu da abinci tas daga sama inda ba ƙura. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. In kana jin yunwa kawai sai ka ɗaga kai sama, sai abinci ya sauko, 'ya'yan shila ne ka ɗauka ka fige ka ci iya isanka, kuma ga manna kuma ka ɗauka ka sha ka kwankwada, sai ka tashi ka ci gaba da harkokinka. Ba ruwanka da girki, ba ruwanka da mai dafa abinci, ba ruwanka da ka jin yunwa, a duk wannan babu. Wannan ai malam yuti ahadan min al'alamin. Sannan kun zo kuna tafiya kuna jin rana ta dame ku, wa anzalna alaikumul ghamama. Sai Allah ya ce girgije ya sauko ƙasa ya zo ya musu lema, ba sa buƙatar sai sun sa lema, sai girgije ya zo yana musu duk inda suka je, in sun tsaya sai ya tsaya, in sun tafi sai ya tafi. An taɓa yi wa wani wannan banda ku? Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya muku abubuwa na baiwa da ni'ima da yawa. Ya kamata ku tuna da wannan, ko kuma ya zama ku yi wa Allah da'a idan Allah ya umarce ku. Me muke fahimta a cikin wannan aya? Muna fahimtar cewa na ɗaya, idan kana so, yana daga cikin salo na karantarwa, idan kana so ka yi wa mutane umarni ko ka hana su wani abu, to ka tuna musu da girman Allah da falalar Allah a kansu. Yana sa su kuma in ka faɗi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da shi, za su fi saurin karɓa. Saboda in mutum yana tuna ni'imar Allah, to ya fi sa ya ji nishaɗin yi wa Allah bauta, yana ƙaunar Allah kuma yana jin tsoron Allah. Abubuwa biyu dama ake nema. Ba a so ka bauta wa Allah kana tsoronsa kaɗai, ba a so ka bauta wa Allah kana son sa kaɗai, sai dai ka haɗa duka biyu. An gane ko? Sai dai ka haɗa duka biyu, kana tsoro, wa yad'una na ragaban wa rahaban, kana tsoro kuma kana kwaɗayi, kana son Allah. An gane ko? Shine almahabbatu wat ta'zim, sannan kuma alkhawf wal ijlal. Ka ji tsoronsa kana girmama shi, kuma kana ƙaunarsa kuma kana girmama shi. Abubuwa guda biyun nan. Don haka salo ne na karantarwa a wurin annabawa cewa in za su karantar sai a tuna maka da ni'imar Allah akan ka, ta yadda an faɗi saƙon Allah zaka karɓa. Shine uzkuru ni'matallahi alaikum. Abu na biyu da muke fahimta a nan shine kullum mu zama daga cikin masu yawan tunawa da ni'imar Allah akan mu. Shin muna yin haka? Shin kakan zauna galibin rayuwar mu shine kullum kuka muke yi, kullum complain ne. Amma mutum ya zauna yana tunawa da ni'imar da Allah ya masa, abubuwa da yawa, ni'imar lafiya, ni'imar gaɓoɓin da suke jikinka, ni'imar iskar da kake shaƙa. Wani ga iskar amma bai isa ya shaƙe ta ba, yana da cutar da ta sa ba zai iya jan numfashi ba. Wani ga ruwa amma ba zai iya sha ba, yana da wata cutar da ta sa ba zai iya shigar da wani abu ba, sai dai a ɗaura masa ya shiga ta cikin jikinsa. Kana tuna wannan? Sannan kana tunawa da suturar da yanzu ka sa. Wani yana nan a yanzu bai isa ya sa sutura a jikinsa ba, ga jikinsa yana da shi, amma wallahi dole ya kwaɓe saboda duk jikinsa a zagwanye yake. Kana tunawa da wannan ni'imar? Ka samu lafiyar da zaka sa ta fi fa sama da ka samu abin da zaka sa ɗin. Amma galibin mu su ne wanda suke da lafiya, kaɗan ne wanda ba su da lafiya. Da na waje da na asibiti su waye suka fi yawa? Da mu da muke zaune a nan da waɗanda su suke kwance ba za su iya tashi ba, ba za su iya zuwa nan ba, su waye suka fi yawa? Waɗanda ba za su iya tashi ba su ne kaɗan. Ya kamata ka rinka tuna, shine uzkuru ni'matallahi alaikum. Yana daga cikin abin da ya kamata mu rinka tunawa daga cikin ni'imomin Allah shine arzikin mu kullun karuwa yake, wallahi ba baya yake ba. Ko da a ƙasar mu a yanzu haka kukan mu ne yafi yawa akan godiyar Allah mu. Na tabbatar da cewa duk wanda ya rayu daga cikin mu shekara 20 sama da haka a baya, ya tabbatar da cewa yanayin rayuwa a yanzu ya fi dama-dama akan da. Wallahi in dai har mutum ya kai shekara 30 zuwa shekara 40, in dai ya yi yaranta, to ya tabbatar da cewa a lokacin da yake yaranta, adadin waɗanda suka mallaki abubuwa a unguwarsu A da da waɗanda suka mallaka a yanzu ya tabbatar da cewa ya bambanta. Adadin yadda ake cin abinci a da ya bambanta da yadda yanzu ake cin abinci. Yanayin sutura da mutane suka mallaka suke sawa a yanzu ya fi yadda da ake. Sannan mutanen da suka fi kowa godiyan Allah su ne waɗanda ba sa da shi ɗin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mutanensa sun rayu a lokacin da za ka samu mutum zai zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi ya fi ni da kai da dukkanmu a nan daraja, amma wallahi duk duniya bai mallaki komai ba sai mayafi ɗaya da yake yafawa. Idan ya cire shi zai zama duk duniya ba abin da ya mallaka. An samu wani mutum sahabi ne, ya fi ni da ku daraja. Mu yanzu muna da riguna har guda nawa? Muna gode wa Allah, muna tunawa da wannan rigunan ka nawa? Shi yanzu in ka gan shi ya fito ɗin nan, to ya fito da dukkan abin da ya mallaka a duniya kenan, bai da ko takalmi. Haka ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi kuma yana so ya aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, je ka kawo abin da zaka bata sadaki. Ya je zaga bai samu ba. Annabi ya ce masa, ka je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfe in akwai ka samu, in samu abin da zan bata a matsayin sadaki. Ya je zago ya ce ban samu ko da zoben bakin ƙarfe ba. Ba fa zoben azurfa ba, zobe na bakin ƙarfe, iron, black iron, ka samo mana. Ya ce bayi da komi sai wannan mayafin. Annabi ya ce in ka bata zai zama baka da komi. Daga cikin malamai da suka gabata waɗanda yanzu muke karanta littattafansu, waɗanda da su muka samu albarkar rayuwar nan, muka samu haske, wallahi muna da arziki da ci gaba wanda su duk ba su samu ba. A yanzu haka mutumin duk da ya samu dama zai yi tafiya, zai hau mota, yana bacci a kai shi. Manzon Allah sallallahu wanda Allah ya fi son sa fiye da kowa yana tafiya akan raƙumi, wani lokaci ya sauka a ƙasa, suka yi tafiyan kilomita 800, zai sauka a ƙafa ya taka da cikin rana. Alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, lokacin tsananin wahala haka aka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi haka ya taka da kafarsa ya je yayi aikin hajji ya dawo da kafarsa, ko kuma ya hau kan raƙumi. Kai yanzu kana tafiya a cikin mota, kana bacci a cikin AC, amma sau nawa ka gode wa Allah akan wannan? Shi manzon Allah sallallahu alaihi da dan wannan ƙaramin resources da dan abin da Allah ya bashin, za a yi wata 2 a gidansa ba a ɗora abinci ba. Wane ne a cikin ku ake yin sati ba a ci abinci ba gidansu? Ya ɗaga hannu. Amma wanda Allah ya fi so duk duniya za a yi wata 2 ba a dafa abinci ba, ba don shi marowaci ba, ba don saboda shi yana da kankamo yana riƙewa ba, ya fi kowa yalwata wa iyalinsa, duk abin da ya samu zai basu. Amma za a yi wata 2 Allah bai bashi ba. A cikin gidansa haka za a zauna ba a ci abinci ba, amma shi ne wanda Allah ya fi so duk duniya. Amma a hakan zai zauna ya kwana yana sallah. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl wa nisfahu wa thuluthahu. Wata rana zai bar ɗan kaɗan ne daga cikin dare, haka zai zauna yana ta sallah har kafarsa ta yi faso. Aisha ta tambaye shi, me yasa zaka rinka wahal da kanka bayan Allah ya yafe maka abun da ka yi da abun da zaka yi? Yace afala akunu abdan shakura? Yace ba zan gode wa Allah ba, Allah ya mun ni'ima mai yawa. Kai kuma kana gode wa Allah akan taka ni'imar? To wannan abun da wannan ayar take koya mana kenan, mu zama masu yawan tunawa da falalar da Allah ya mana sama da yawan tunani da damuwar mu. Shi yasa galibi mutanen da zaka ga sun kasa tunawa da ni'imar da Allah ya musu, sai kaga ba sa da ƙoshin wato zuci, ba sa da haƙuri, sai kaga sun je suna roƙo, kaga sun je suna zubar da mutuncinsu. Kaga wani ma malami ne yana faɗan kalmomin da daga ji wallahi kai da kake sauraron sa zai ka kashe, baka so ka saurara saboda kana jin kunya, in dai kana kunya, saboda yana maula, yana roƙo, yana faɗan kalmomin da zai sa a saurare shi a bashi wani abu. Me zai sa mutane su yi wannan? In dai muna gode wa Allah, wallahi mutum ba zai haka ba. Ballantana kuma sauran mutane na gari. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. Wallahi duk yanda kake gani kana da kaɗan ɗin nan, akwai wanda ka fi shi, amma ya yi haƙuri ya zauna ya kame. Kada in ja mu da yawa, zan ba mu wani labari da na karanta wanda wani bawan Allah yake faɗa wani abin da ya faru wata rana a Riyadh, ƙasar Saudi Arabia, a cikin shekarun da suka shuɗe. Lokacin ƙasar Saudi Arabia tana cikin talauci sosai, kafin a zo a waye har a samu man fetur. Sai wani bawan Allah wanda yake da dukiya kuma yana ciyar da dukiyarsa, kullum yana ba da sadaka fi sabilillah, a ciyar da mutane. Sai wannan bawan Allah sai ya zauna yana kwance a cikin azumi ne, a cikin azumi a lokacin a cikin yankin yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku waɗanda suke da mota, saboda a zamanin ba motoci da yawa. Sai yana gyangyaɗi bayan sallan asuba, sai mafarki, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, ka zauna kana ta raba abun arziki a nan, kana ta bada waɗanda suke da shi, akwai wani bawa daga cikin bayin Allah masoyana yana can a wani ƙauye, ƙauye kaza a Riyadh, na manta sunan ƙauyen.
Ya ce ina so a yau ka je ka bashi abin buɗe baki, domin yanzu haka ya yi kwana 3 bai ci komi ba, sai ruwa kaɗai yake sha, da shi yake sahur, da shi yake cin abinci, da shi da iyalansa, kuma duk mutanensa ba su sani ba. Ya ce in ka je za ka je ƙauye kaza, a unguwa kaza, masallaci mai suna kaza, shine limamin masallacin. Yau ka je ka bashi abin buɗe baki, in ba haka ba zai zama ya kwana na huɗu kenan bai ci komi ba. Kuma bawan Allah ne zai fito a yi sallah da shi, kuma yi murmushi da mutane, ya gama abun sai koma gida, ba zai roƙi kowa ba. Haka ake so malamai su zamo. Wannan bawan Allah ya ɗauki mota ya cika da kayan abinci da kuɗi ya ɗauka, tunda manzon Allah ya gani a mafarki, sai ya ɗauka ya kama hanya. Yana tafiya kuwa Allah ya bashi sa'a ya isa Riyadh, ya isa ƙauyen, ya je kuwa ya je tambaya yanda annabi ya gama, shi bai taɓa zuwa garin ba, a cikin mafarki ya gani. Yana zuwa ya tambayi sunan ƙauyen, ya ga ƙauyen yanda aka gaya masa, ya je ce ina masallaci mai suna kaza, aka ce kaza. Ya je shiga masallacin kuwa sai ga bawan Allah nan ya fito irin yanda annabi sallallahu alaihi ya gaya masa. Yana zuwa sai je ya same shi, aka yi sallah, ai aka ya fito daidai, ya iso daidai lokacin kiran sallah. Ya zo ya same shi sai ce, ah, ya na ga wani bawan Allah kamar bako, malam kai bako ne? Ya ce eh, ni bako ne. Sai ce a to bismillah, kai bako na ne yau. Bako kuma yau, alhamdulillah, saboda a musulunci akwai karrama mai bako, shi kuma bai da komi. Sai ce yau a wurina zaka sha ruwa. Ya ɗebo ta ko? Ya karɓe shi da hannu bibbiyu, ya ɗauke shi bayan an yi sallah, shi kuma ya ji mamaki. Annabi sallama ya ce masa talaka ne bai da komi, kuma yau ya ce shi zai sha ruwa gidansa. Suna zuwa kuwa sai ya je ajiye shi, sai ya ce bari ya ɗan shiga. Ya shiga ya ce matarsa to yanzu ya zamu yi? Ta ce wallahi babu komai sai ruwa zalla. Sai ce mata abin da Allah ya bamu kenan, abin da baƙonmu zai haƙuri da shi kenan, ba na roƙo balle in je in yi roƙo. Ya ce masa bismillah, sai ya fito da ruwa an rufe ya buɗe, ya ce masa bismillah, ya ɗauki ruwa ya sha. Sai wannan bawan Allah ya fashe da kuka. Yanda annabi sai ya gaya masa cewa kana yuftiru ala ma, yannan ya kasance yana buɗe baki da ruwa ne zalla, sannan kuma ya tasaharu bima, kuma da ruwa yake yin suhur. Saboda haka sai ya fara kuka, ya ce masa wallahi tallahi malam, daga yau kakanka ta yanke saƙa. Ya ce wallahi ga abin da na gani da safe, manzon Allah ne sai salama ya ce in zo in same ka kuma in zo in fitar da kai daga talauci. Daga yau ɗin nan ka daina talauci malam. Ya je nuna masa mota a cike da kaya, ya ce wannan duka naka ne. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ce ya bashi, ya ce saboda Allah. Ya ce kuma malam lallai kai kana kan alheri. Ya ce wallahi daga wuri kaza nake. Shine wannan bawan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce ni ɗin ce, ya ce to alhamdulillah. Aka zo sallan isha, ya ce jama'a albishirin ku, arziki ya zo. Ya ce jama'a ku yi layi. Wallahi tallahi ya ce jama'a ku yi layi. Haka ya raba musu. Ya ɗauki ɗan iya abin da zai ishe shi a gidansa kawai a gaban wannan mutumin, ko mutum bai isa ya hana shi ba. Haka ya ce ku taɗi ba, ya raba musu kuɗin, ya raba musu, ya ɗan ɗebi iya abin da zai ishe shi. Wannan bawan Allah bai daɗe ba ya ji labarin cewa wannan malamin ya rasu. Wannan shine alamar godiyar Allah. Dan iya abin da Allah ya baka ka gode wa Allah, kuma ka ji cewa kana da self contentment. Shine wato ka wadatu da Allah, abin da Allah ya baka. Kada ka rinka idonka yana kallon na wane, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Jama'a, ya kamata wannan aya ta zama mana darasi akan mu rinka tunawa da ni'imar da Allah ya mana. Akwai wanda ya fi ka arziki, kullum abin da muka fi dubawa arziki. Akwai wanda ya fi ka arziki amma wallahi ka fi shi kwanciyar hankali. Akwai wanda ya fi ka arziki amma wallahi wannan mutumin yana neman shi ya zama kai, kai ka zama shi, saboda abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Jama'a, ba wai yawan arziki shine yawan alheri ba. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah ce mutane sun ɗauka yawan dukiya da yawan 'ya'ya shine alheri kawai, ba shi ba ne. Allah ya samu dace. Udhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah rama kama.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya ku mutane na, ku shiga wannan ƙasa mai tsarki wadda Allah ya rubuta ta gare ku. Wala tartaddu ala adbarikum, kuma kada ku juya da bayanku, fatan qalibu khasirin, sai ku komo ku zamo masu asara. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, bimana ya qaumi ati'u amra Allah azza wa jal wadkhulul ardal mutahhara allati kataba Allahu ta'ala lakum dukhulaha. Wannan gari mai tsarki wanda Allah ya wajabta muku ku shiga cikinta, ku shiga ku bi umarnin Allah. Shine allati kataba Allahu lakum, bimana allati awjaba Allahu ta'ala alaikum dukhulaha, wanda Allah ya umarce ku ku shiga. Ko kuma allati qasamaha Allahu lakum, shine kataba lakum, wanda Allah ya yanke a matsayin garin ku ne, dama naku ne, ku yan ƙasa ne, ku koma garin ku ku shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, ai wala tarji'u an amrillahi azza wa jal, kada ku juyo ku bar umarnin Allah Maɗaukakin sarki, fatan qalibu khasirin, ai fatakhsaru khusrana dunya wal akhirah, sai zama kun yi asara a duniya da lahira. Allati kataba Allahu lakum, wanda Allah ya rubuta muku, ko dai ya rubuta a matsayin naku ne ko kuma ya wajabta muku, shine ma'anan kataba Allahu lakum. Wala tartaddu, arriddatu shine abin nan, alirtida shine mutum wato ya juyo. Ala adbarikum jam'i ne na addubur, shine az-zahar, baya kenan. Ana cewa irtadda ala duburihi, ya juya da baya. Idan mutum aka sa shi wani abu sai ya ce shi ba zai yi ba, ko kuma ana so a gan shi ta gaba sai ya juya. An gane ko? Fatan qalibu, fatan qalibu bi ma'ana fatarji'u ko fata'udu, khasirin, waɗanda suka yi asara. A cikin wannan aya muna fahimtar cewa idan wato abin nan umarnin Allah Maɗaukakin sarki, annabawan Allah iya nasu su isar, alladhina yuballighuna risalatillah, suna isar da saƙon Allah ne. Shi yasa ya ce musu ku shiga inda Allah ya umarce ku, ba umarni na ba ne, saƙon Allah ne. Ni nawa iya in isar muku da saƙon Allah ne. Sannan kuma ina jan kunnen ku kada ku juya baya, saboda in kun je za ku yi yaƙi ne, yaƙi kuma an je to an hana juyawa baya. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar, shine wala tattadu ala adbarikum. Kada a zo ana yaƙi ku juya da baya, a'a, ku zama masu ƙarfin hali, ku zama masu nuna wato abun nan kwarjini, ku zama masu nuna kuzari. Fatan qalibu khasirin, idan kuka ƙi yin haka fa to za ku yi asara. A cikin wannan akwai abubuwa uku. Na ɗaya akwai umarni, na biyu akwai hani, na uku kuma akwai gargaɗi akan sakamakon in an ƙi abi umarnin. Umarnin shine ku yi abin da Allah ya ce ku shiga. Hanin shine kada ku yarda in kun zo shiga ku juya da baya. Sannan gargaɗi shine in kuka saba ba ku shigan ba, ko kuka shigan kuma kuka juya da baya, to fatan qalibu khasirin, za ku yi asara. Abu na huɗu shine wanda shi kuma sai dai mu fahimce shi, mafhum ne. Idan kuka yi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, kuma walam tartaddu ala adbar, ba ku juya da baya ba, to me zai faru? Zai zama a ƙarshe fatan qalibu ghanimina kenan, za ku zama masu cin nasara, masu riba, ba zai zama kun yi asara ba. An fahimta? Me Allah ya ce?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Qalu ya Musa, suka ce da shi ya Musa, inna fiha qauman jabbarin, a cikin wannan gari da kake faɗa akwai waɗansu mutane jabbarina, ƙarfafa, wa inna lan nadkhulaha, mu kuma tabbas Ba za mu taɓa shiganta ba hatta ya khruju minha, har sai sun fita daga ciki. Fa in ya khruju minha, idan sun fita daga cikin nan, fa inna dakhilun, mu kuma sai mu shiga. Qalu ya Musa inna lan nadkhul, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina. Suka ce ya Musa, ka nutsu ka gane a cikin garin nan fa akwai waɗansu mutane ƙarfafa, in baka sani ba yanzu ka ji. Wannan shine amsar mutanensa gare shi. Akwai ladabi a cikin wannan? Na farko suka ce ya Musa. Mutanen manzon Allah sallallahu alaihi in sun zo kiran sai su ce ya Rasulallah ko ya Nabiyallah, amma su kuma suka ce ya Musa. Sunan da Allah yake kiransa da shi, an gane ko, shine su ma suka kira shi da shi. Wannan rashin ladabi ne daga Banu Isra'ila. Kun fara jin amsoshinsu kenan. Inna fiha qauman jabbarina, lallai a cikin wannan garin akwai waɗansu mutane jabbarin, bi mana ashidda'u aqwiya, yan bala'i ne. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu kuma in dai wayannan mutane yan bala'i suna ciki, gaskiya ba za mu shiga ba. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ga sharadi, in kana so mu shiga to su fita sai mu shiga. Ba za a yi ɗayan biyu ba kenan. Na farko mu ba za mu yaƙe su ba, na biyu kuma ba za mu shiga mu zauna tare da su ba. Kawai su fita. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita mu kuma mu shiga. A cikin wannan muna fahimtar cewa annabawan Allah sun sha gwagwarmaya. Wallahi dole ne Allah ya ɗaukaka annabawa sama da yadda ya ɗaukaka kowa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Annabawa dole ne kawai malam sun cancanci Allah ya yabe su. Ka dubi tsananin haƙuri irin na annabawa. Abin da ya kamata mu koya a nan shine, kai a matsayinka na malami, kai fa magaji ne na annabawa, kai baka kai darajar annabi ba. Amma wani malamin rashin haƙuri akan mutanensa wajen karantarwa ta kai. Wani malamin ke ƙasassan zuciyarsa akan mutane, akan ɗan ƙaramin challenge inda ya samu a wurin mutanensa ya kai makura. Amma wannan annabawan Allah ne waɗanda sun fi kowa daraja, amma ka ji mutanensa ya faɗa a lokacin da ya gama faɗa on the spot suka ce ba za mu yin ba. Kai ɗaliban ka ba su taɓa maka haka ba, amma duk duniya ta san ka da bala'i. Ya kamata mu zama muna da haƙuri in dai muna so mu zama magadan annabawa. Kuma mu gane da cewa ba wani mutum a duniyan nan da ya isa a ce ba za a yi challenging ɗinsa ba. Babu shi wallahi. Duk matsayinka sai mutane sun zo, wani zai maka ɗa'a, wani kuma ba zai maka ba. Saboda haka suka ce inna fiha qauman jabbarina, akwai wasu mutane a ciki jabbarina. Mu kuma ba za mu shiga ba inda mutanen nan suna nan. Ka dubi duk wa'azin nan da ya yanzu ga yanda abun ya ƙare. Wa'azi ya yi amfani? Allah ya sa mu dace. Don haka wannan yana nuna mana cewa duk mai koyarwa ya zama yana da haƙuri, shine watawaso bil haq ga wa'azi, watawaso bis sabar ga haƙuri. In baka haɗa biyun ba baka cika surar ba. Watawaso bil haq ka yi wa'azi, watawaso bis sabar ka yi haƙuri, kuma ka koya wa mutane su ma su yi haƙuri. Kuma jama'a mu fahimci cewa wallahi mu gode wa Allah. Mutanen da Allah ya bamu yanzu zaka zo ka zauna kana karatu, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 100, 1000 suna zaune suna sauraron ka. Wannan ba daga kai ba ne, daga Allah ne. Akwai waɗanda sun fi ka daraja sun zo sun yi wa'azi an musu duka, annabawan Allah kenan. Akwai wanda in ya zo wa'azi sai a sa yatsa a cikin kunne, a toshe ido, a rufe. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, ina so su zo a gafarta musu, amma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Akwai wanda in yayi wa'azi wallahi kashe shi ake yi. Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin, in kuntum sadiqin, in kuntum mu'minin.
Akwai waɗanda in suka yi wa'azi, wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, da yawa annabawa an kashe su. Kai ba a kashe ka ba, ba a zage ka ba, amma akan ɗan wani ƙaramin abu ne da ka koyar ba a yi ba, shikenan duk duniya sai ka kasa haƙuri. Jama'a, mu zama muna da haƙuri wallahi. Wannan sunna ce ta annabawa, kuma dukkan annabawa zaka samu suna da wannan ɗabi'a ta haƙuri da kuma juriya akan da'awa. Allah kuma ya ce ula'ika alladhina hadahumullah fa bihudahum muqtadi. Hanyar su zaka bi inda zaka yi wa'azi. Jama'a, mun fahimta? Allah ramma, kama mu je.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, sai waɗansu mazaje biyu daga cikin waɗanda suke tsoron Allah, an'ama Allahu alaihima, Allah ya musu ni'ima, udkhulu alaihimul bab, suka ce kai jama'a, ku shiga wannan ƙofar, ku shiga ga mutanen da aka ce muku ku shiga gare su. Fa idza dakhaltumuhu, idan kun shiga, fa innakum ghalibun, to tabbas ku ne za ku yi nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah ne za ku dogara, in kuntum mu'minin, in kun kasance muminai. Duk inda aka ɓaci akwai na kirki, kuma duk yanda kake gani cewa mutane sun saba maka, akwai wuda a samu na kirki. To don saboda waɗannan na kirkin dole ka yi haƙuri ka ci gaba da yi, akwai wanda za su amfana. Fa zakir wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, za ta yi amfani wa muminai. Akwai muminin da zai ji. Idan an ɓata maka rai, kar ka yi fushi ka daina wa'azi. Idan an ɓata maka rai, kada ka yi fushi ka ɗauki matakin da zai zama wato waɗansu za su ga kamar ba saboda Allah kake yi ba. Ka yi haƙuri a kan wannan. Fasbir li hukmi rabbik, ka yi haƙuri akan hukuncin Ubangijinka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alherin ɗan adam da Allah ya taɓa halitta a duniya, kuma mutumin da ya fi kowa adalci wajen hukunci, mutumin da ya fi kowa tsoron Allah. Aka tara kayan ganima a gaban jama'a, bai ɓuya ba, bai ce aje a dawo a gaya zai yi ba, bai kira wasu ya yi shawara ba. Ubangiji ya gaya masa ga yanda zai raba, sai ya raba da kansa, da hannunsa ya raba. Yana gama rabawa sai wani mutum ya tashi ya ce inna hadhihi alqismata ma udila fiha, wannan rabon ba adalci a ciki, wa ma urida biha wajh Allah, kuma ba saboda Allah aka yi wannan aikin ba. A wata riwaya ya zo gaban manzon Allah sai ya ce masa ittaqillaha ya Muhammad, ce ka ji tsoron Allah Muhammad. Ba haka ne Allah ya ce ka zo ka mana yadda ka ga dama ba. Muna nan mu ne masu ƙoƙari, mu ne yan wahalan, kuma ka zo ka raba mu wasu. Ashe dama abin da ya kawo shi shine abin duniya. Za ka yi fama da irin waɗannan. In manzon Allah ya yi fama da su, kaiwa? Ya ce ittaqillaha ya Muhammad. Manzon Allah sai ya ce man ya adilu idza lam a'dil. Ya ce ni yanzu in ban yi adalci ba, duniya waye zai adalci? Ya ce yanzu Ubangiji ya amince da ni akan wahayin sama, ku ba za ku amince da ni akan ƙasa ba? A ya manuni fi sama wala ta'manuni. Allah ya amince da ni akan abun da sirrin sama Allah yana bani, ina baku wahayi, ku kuma ku kasa amince da ni akan kayan duniya. Saboda haka mutane duk yanda suka yi, duk yanda ka yi da su, za a samu na banza kuma za a samu na kirki. Waɗansu mazaje biyu daga cikinsu, su ne waɗancan biyun da muka faɗa ɗin nan, sai su suka tashi sai suka ce, suka taya shi wa'azi, suna ce masa jama'a, ku bi da'a, ku yi umarni, ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin annabinku, ku shiga garin nan. In kun shiga za ku yi nasara. Ku dogara ga Allah, abin da ake nema kenan. Ƙarfin mutanen nan ba shine zai nuna nasara ba, dogarar ku ga Allah. Nasara tana wurin Allah ne. Waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, waman nasru illa min indillah inna Allah azizun hakim. Ku dogara ga Allah, za ku samu nasara. Saboda haka duk yanda aka samu na banza, dole akwai na kirki. An fahimta? Kuma waɗannan na kirkin su ne waɗanda ko don saboda su za ka tsaya ka haƙura ka ci gaba da gwagwarmaya. Allah ka sa mu dace. Ƙalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. Suka ce ya Musa, bari mu maka ta ƙarshe, mu fa haƙiƙa ba za mu taɓa shiganta ba har abada, ma damu fiha, matuƙar suna cikinta. Bari mu maka yankan wuƙa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ku tafi da kai da ubangijin kan ku je ku yi yaƙi, mu muna nan muna zaune. In kun gama sun fita sai ku kira mu sai mu shiga. Abubuwa uku fa suka haɗa masa: inna harfu taukid, lan kuma suka ce abadan, don ya nuna kada ma ya taɓa tsammanin wai wa'azinsa zai amfani. Duk yanda za ka tuna mana da wani ni'imar Allah, ba za mu shiga ba haƙiƙa kwata-kwata har abada. Amma ba mu ce mu mun hana yaƙi ba, ku je ku yi ku. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, mu ba za mu yi ba, amma ku je da kai da Ubangijinka ku yi. In kun gama mu kuma sai mu zo mu shiga, tunda shiga ne aka ce za mu shiga, amma yaƙi kan ba za mu yi ba. Wannan shine fa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba wa Annabi Musa ɗin nan. Annabi Musa ɗin nan ya kai makura wajen haƙuri da mutanensa, shekara da shekaru yana fama da su. Cikin annabawa a zahirin abin da zaka gani ba wanda zaka ga ya sha gwagwarmaya da mutane masu bala'in taurin kai irin Annabi Musa, bisa ga zahirin koyarwar Alkur'ani alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutane suka yi cutar da shi, aka masa wannan abun, aka ci mutuncinsa, sai ce Allah sarki, Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi da fiye da wannan amma ya haƙura, don haka ni ma dole in haƙura. Sunnar annabawa ce. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wannan kalmar tana da girma. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a masa haka ba. Ya samu mutane mazajen ƙwarai sahabbansa alaihim ridwanullah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi mutanen da Allah ya ba kowane annabi daga cikin mutane. Shi yasa sai da Allah ya zaɓa wa manzon Allah sallama don Allah yana son sa kuma ya fifita shi akan saura, don haka sai aka fifita sahabbansa sama da sahabban sauran annabawa. Kowane annabi da yana da hawariyai, yan gani kashe ni na kusa kusa da shi, amma na manzon Allah sallama sun fi ƙarfin imani da ƙarfin zuciya da tawakkali. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, ba su taɓa yin yaƙi ba kuma ba su da experience akan yaƙi, sai ɗan iya ɗan kaɗan, ba su da yawa, su 300 da wani abu, ba wani makami da yawa, ba kayan faɗa da yawa, ba kuma abun hawa da yawa. Waɗancan kuma sun zo suna da yawa, sun fi su yawa, sun fi su kayan makami daidai irin na wannan. Amma manzon Allah sallama sai ya samu mutanen, wato bayan mutanen muhajirai yan uwansa mutanen Makka sun yarda cewa za a je a yaƙi da su, ya ce mutanen Madina ba zan zo a zama da ban yi alkawari da su cewa in sun zo za mu yaƙi ba, don haka bari je in gani cewa ko za su yarda a yaƙi. Ya je ya same su ya ce to ta yiwu fa a yaƙi, me ra'ayinku? Kuna gani cewa in na ce za a yi yaƙi za ku yarda? Saboda in sun ce ba za su yarda ba zai sa su dole ba. Sai Al-Miqdad ibn al-Aswad ya tashi ya ce ya Rasulallah, ya ce wallahi inda za ka keta da mu zuwa cikin teku ka fada, wallahi za mu fada. Suka ce ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu za mu ce maka idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Suka ce ka je ka yi yaƙi da kai da Ubangijinka, muna tare da ku, in kai gaba mun yi gaba, in kai baya mun yi baya. Suka ce muna tare da kai mutuwa da rayuwa. Wannan shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya tara su duka gaba ɗayansu. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, shi annabin jagoransu madugu uban tafiya sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafe masa in ma ya taɓa laifi, Allah ya karɓi tubansa. Wal muhajirin, da dukkan waɗanda suka tattaro daga Makka suka biyo shi, wal ansar, da dukkan waɗanda suka karɓe su a Madina, Allah ce duka Allah ya yafe musu. Wallahi Allah bai fasa ba. Mu je zuwa Alaramma.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji na, ni dai bana mallakar kowa sai dai kaina da ɗan uwana. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Don haka ka raba tsakanina, ka yi hukunci tsakanina da mutanen nan fasikai. Annabi Musa alaihi salam sai ya koma ga Allah, da ya ga mutanen nan sun ce ba za su yi ba, sun ki, sai addu'a ya ce, ya Ubangiji, ni dai ka umarce ni, na isar da umarni na, amma ni kan kuma ni zan yi aikin, illa nafsi, ni kan na yarda zan yi, wa akhi, da ni da dan uwana, don haka muna jiran umarninka. Waɗannan kuma fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, ka yanke hukunci tsakanina da su. Waɗannan mutanen da suka yi fasikanci, suka ƙi su yi da'a, menene hukuncinka tsakanina da su? Ni dai na ida nawa, kuma ni na miƙa wuya da ni da ɗan uwana, mu mun yarda duk abin da kace za mu yi. Qala, sai Allah ya ce, to ga sakamakon su, fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Na haramta musu shiga cikinta, daɗinta, kayan da suke cikinta na alato, ababen more rayuwa da za su samu a cikinta, na haramta musu, ba za su samu ba 40 sanatan, sai sun yi shekara 40. Yatihuna fil ardi, suna ɗimuwa a bayan ƙasa, suna ranga-ranga a bayan ƙasa, suna dawurura, ba za su samu damar shiga ba. Fala ta'sa alal qaumil fasiqin, kada ka yi bakin ciki akan mutane fasikai. Annabi Musa ya addu'a, idan abu ya fi ƙarfinka sai a mai da shi wurin wa? Sai a mai da shi wurin Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi kenan. Saboda haka idan mutum ya yi wa'azi ko ya yi gargaɗi ko ya wani abu, ya ga mutanensa sun yi masa ta'addanci, sun yi masa wato abin nan taurin kai da sauransu, sai addu'a ya koma zuwa ga Allah. Zukatan mutane suna ga Ubangiji ne. Sannan kuma mutum ya maida al'amarin Ubangiji, ya yanke hukunci, kada mutum ya ce Allah ya tsine musu. Kaga bai ce Allah ya tsine musu ba, sai ce Allah ya hukuncin da yake so. Shine Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Allah ya ce to ya haramta musu shiganta har shekara 40. Wannan 40 sana ɗin nan an yi nasibinsa ne saboda zarfiya. To ko ya zama muta'alliqun ne bit tahrim, ko muta'alliqun ne bit ti, ko ya zama muharramatun alaihim muddata 40 sana, ko kuma yatihuna fil ardi muddata 40 sana, za su yi ta ɗimuwa har sai sun shekara 40, ko kuma ba za su samu shiganta ba, an haramta musu ita zuwa shekara 40. Dukansu biyun dai suna iya aiki a wuri guda. Za su yi ta ɗemuwan kuma ba za su shigan ba sai sun shekara 40. Kuma haka aka yi, sai da suka shekara 40. Galibi daga cikin waɗannan da suka yi taurin kai duk sun mutu, ba su samu shiga ba, sai dai 'ya'yansu. An gane ko? Shine Allah ya ce kada ka yi bakin ciki akan mutane fasikai. Bi ma'ana fala ta'saf alal qawmil fasikin. Muna fahimta a cikin wannan ayar cewa sabo yana iya sa Allah ya cire maka ni'ima tun daga nan duniya. In ka yi sabo ka bin umarnin Allah, abin da kake gada da shi sai Allah ya hana maka. Shi yasa ya ce muharramatun alaihim, ba wai gata ba ne haramun ne karkaci ba, za a baka ba ne, kayan daɗin ba za su samu ba. Haka suka yi ta ɗimuwa, sai sun tashi sun yi tafiya, kuma daga su zuwa wurin ba nisa, amma za su tashi su ta tafiya sai sun wuni, kamar sun yi kusan shiga sai dare yayi, suna tsayawa gobe sai su gansu a inda jiya suka fara, ko sai su gansu can baya. Haka suka yi ta yi, ko su ta yawo, ƙasar tana juyawa, suna ta tafiya amma baya suke a madadin gaba. Haka suka yi ta yi, kuma sai da aka shekara 40. A tsakanin wannan lokacin ne Annabi Musa alaihi salam Allah ya masa rasuwa. Wanda suka shiga da su su ne rajulan ɗin nan, Yusha'u dan Nun shine ya jagorance su, da shi da wannan ɗaya Kalib ibn Yufana. Sannan muna fahimta a cikin wannan cewa yanda mutum ya ƙi, to kai kar ka yi baƙin ciki. Fala ta asa alal qawmil fasikin, mutanen da suke sabo ko suke wane ne, kar ka yi baƙin ciki. Wannan abin da zai yi zai dame ka a ranka, amma abin da Allah ya zo yin musu, kai kar ya sa ka damu. Shi yasa Annabi Salihu ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafirin, ya zan yi bakin ciki akan mutane kafirai? In abin da ya riga ya same su ya same su, kar ka ji tausayin su. Shi yasa in ukubar Allah ta tabbata kan mutum ba a tausayin sa.
Shi yasa Allah ya ce ayi hukunci wa waɗanda suka yi zina, sai ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, kar ku ji tausayin su in an zo musu haddin Allah. Duk wanda ya zama za a masa hukuncin Allah, to ba a jin tausayin sa. Sannan kuma wanda ya yi laifi wa Allah, Allah ya zo kama shi, to ya zama ba abun tausayi ba. Fala ta'asa alal qawmil fasiqin, ba wani abun tausayi ko wani abun bakin ciki, saboda shi lokacin da yake yin nasa ai ya gama shan sharholiyarsa, yanzu kuma an zo ton ɗin Allah ne. Shi kuwa Allah in ya tashi, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ka mana rahama, Allah ka ba mu zuciya wadda za ta dogara gare ka, kuma ka ba mu zuciya mai ƙarfin imani da za mu maka da'a, mu yi wa annabawanka da'a, ba za mu zama masu sako ba. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.